عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallaci Ibn Taymiyya, wannan gari na Arlit, da wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 20 ga watan 5, hijira 1440, wanda ya daidai da ranar 26 ga watan 1, 2019 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, kuma muna karatu cikin Suratul Baqara. Yau za mu tashi aya ta 145. Wannan kuma shine zai zama darasinmu na 74. Allah ya mana jagoranci. Naka malam zai karanta wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Allah ya ce wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak wama anta bitabi'in qiblatahum wama ba'duhum bitabi'in qiblata ba'd ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. Wannan ayar da ayoyi guda biyu da za su biyo bayanta tasliya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ana lallashin zuciyar Annabi ne, ana kwantar masa da hankali game da abin da Yahudawa suka yi da munafikai da sauran mushrikai na ƙin yin biyayya gare shi da kuma ƙin yin biyayya ga al'amarin alƙiblarsa, har suka dawo suna inkari game da alƙiblarsa. Don haka Ubangiji ya saukar da waɗannan ayoyi don ya lallashi zuciyarsa, ya kwantar masa da hankali, tunda su waɗancan da suka ƙi yin biyayya ga alƙiblar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ƙi yin biyayya ga addininsa, ba wai sun yi hakan ba ne akan jahilci, a sun yi hakan ne tare da ilimi. Sun san alƙiblar manzo Allah ita ce gaskiya, wanda Allah ta'ala ce wannan ladina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, wanda aka ba su littafi sun san cewa wannan alƙiblar da abinda manzon Allah ya zo da shi gaskiya ne daga ubangijinsu, amma sun ƙi bi ne saboda taurin kai. To anan sai Allah yake kuma so ya ba mu labari game da kafircin Yahudawa da kuma kangararsu. Ana son a bayyana mana cewa su sun ƙi bin gaskiya ne, ko kuma su ba za su bi gaskiya ba. Ana gaya wa manzo Allah cewa ba za su bi gaskiyar da ya zo da ita ba, ko da ya zo musu da kowace irin aya. Kowace irin aya ya zo musu da ita ba za ta gamsar da su ba, tunda su ba wai gamsuwa ne ba su yi ba, a sun gamsu, sun san abin da Annabi ya zo da shi gaskiya ne, amma sun ƙi bi ne saboda kangara. Ashe ba wata aya da Annabi zai zo da ita ya daina wahalar da kanshi, ya daina damun kansa, ba wani abin da zai zo da shi wanda zai sa su dawo daga abin da suke kai na kafirci.
Wannan yayi daidai da faɗin Allah ta'ala: innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Allah ya ce lalle waɗanda kalmar Ubangijinka ta azaba ta wajaba a kansu ba za su taɓa yin imani ba. Ya ce walau ja'atuhum kullu ayatin, ko da kowace irin aya ta zo musu, ma'ana ko da za a zo musu da kowace irin aya, Allah ya ce ba za su yi imani ba hatta yarawul azab al-alim, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Wannan Yahudawa su ma haka ne. Shi yasa Allah ta'ala yake gaya wa annabinsa cewa ya kwantar da hankalinsa, wa'innan kafiran, wa'innan Yahudawan, wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma taba'u qiblatak. Da a ce zaka zo ma waɗanda aka ba su littafi, Ahlul kitabi, da kowace irin aya, ba za su bi alƙiblarka ba. Wannan la'in ɗin da aka ce wala'in, al'amura ne guda biyu suka haɗu a nan: akwai rantsuwa, akwai sharaɗi. Domin ita rantsuwar, wannan lamun ɗin da aka ce wala'in, lamun ɗin ce take nuni cewa kamar jawabi ne da cewa akwai rantsuwa a wurin. Da haka ana kaddara rantsuwa. Wannan lamun ɗin ana kiranta lamul qasmi, lamun ce ta rantsuwa. Kenan sai zama za mu kaddara da wallahi la'in ataita alladhina utul kitab, ina rantsuwa da Allah da a ce za ka zo ma waɗanda aka ba su littafi da kowace irin aya, ba za su bi alƙiblarka ba. To kaga akwai rantsuwa, sannan kuma akwai sharaɗi. Kenan al'amari na biyu shine sharaɗi. Kuma abubuwan nan guda biyu kowanne yana buƙatar jawabi. Rantsuwa tana buƙatar jawab, jawabul qasam, shi ma sharaɗi yana buƙatar jawabu shart. Da haka a nan sai aka samu jawabi guda ɗaya wanda shine ma tabi'u qiblatak, wanda shine jawabi guda ɗaya. To wannan jawabin na rantsuwa ne, shi kuma jawabin sharaɗin an shafe shi domin rantsuwar ta riga sharaɗin zuwa. To sai sharaɗin ya wadatu da wato jawabin rantsuwa. Sharaɗin sai ya wadatu da jawabin rantsuwa, ma'ana jawabin rantsuwa ya isarwa shi sharaɗin, ba sai an kawo masa nasa jawabin ba. Wannan mun taɓa faɗarsa ba so ɗaya ba su biyu ba a cikin tafsiranmu. Ibn Malik a cikin Alfiya yake cewa: wahzif lada ijtima'i shartin wa qasam jawaba ma akharta fa huwa multazam. Yake cewa ka share a lokacin da aka samu haɗuwar sharaɗi da rantsuwa, to ka share wato jawabin wanda ya zo daga ƙarshe. Wannan kuma dole ne, wanda ya zo daga ƙarshe. Kaga anan da aka ce wala'in, kaga rantsuwa ta fara zuwa, lamul qasmi shi ya fara zuwa, sannan in shartiya ta zo. Da aka sai aka bayar da jawabi guda ɗaya wanda shine jawabul qasm. Allah ta'ala ya ce wala in ataita. Kalmar ataita bi ma'ana ji'ta, ai wala in ji'ta, idan har ka zo ma waɗanda aka ba su littafi. Wala in ataita alladhina utul kitaba, idan ka zo wa waɗanda aka ba su littafi. Su wane ne aka ba wa littafi? Su ne al-yahudu wan nasara. Alladhina utul kitab su ne al-yahudu wan nasara. Allah ya ce idan har ka zo musu bi kulli ayatin, da kowace irin aya. Aka ce bi kulli ayatin, aka buɗe da aka kawo ba'un. Wannan ba'un din ba'un ce ta musahaba, ma'ananta mustashiban kulla ayatin. Da a ce zaka zo musu kana mai ɗauke da kowace irin aya, kowace irin aya, to ba za su bi alƙiblarka ba. Kuma ta iya mu ce wannan ba'un din ta zo ne littaqwiya, dan ta ƙarfafa wato wannan fi'ilin, ko kuma ta zo ne litta'diyatil fi'ili, domin ta yi ta'diya, litta'diya ko littaqwiya, duk wanda ka faɗa daidai ne, dan ta ƙara wa fi'ilin ƙarfi. Kenan wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin, da kowace irin aya. Kalmar aya abinda take nufi da Larabci shine al'alamatu ala sidqi ma ataita bihi ilaihim, wato wata alamar da za ta yi nuni zuwa ga gaskiyar abin da ka zo musu da shi. Ma'ana da za ka zo musu da kowace irin aya, kowace irin alama, sawa'un aya ce ta Qur'ani ko aya ce ko wata mu'jiza, kowace irin aya. Shi yasa ta zo na kira bi kulli ayatin, da kowace irin aya za ka zo musu. To kaga wanda wannan ayar ta zo ne, za ta zo ne don ta gaskata abin da wato manzo Allah ya zo da shi. Ma'ana da za ka zo musu da kowace irin aya da za ta gaskata, da za ta nuna gaskiyar abin da ka zo da shi, to ba za su bi alƙiblarka ba. Shine Allah ya ce ma tabi'u qiblatak, ba za su taɓa bin alƙiblarka ba. Alƙiblar manzo Allah kuma mun san cewa ita ce Ka'aba. An ce fa walli wajhaka shatar al-masjid al-haram a ayoyin da suka gabata. Da haka kowace irin aya ka zo musu da ita, ba za su bi alƙiblar ka ba saboda kangaransu da kuma girman kansu.
To idan kuwa al'amarin ya kasance haka, wannan ya nuna ashe ma ba za su bi addinin ka ba, ba za su bi addinin ka ba gaba ɗaya, domin alƙiblar ka wani sashi ne na addinin ka, alƙiblar manzan Allah wani sashi ne na addinin manzan Allah. A duk lokacin da suka kafirce ma wani sashi na addini, kaga sun kafirce masa gaba ɗaya. Afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd? Zaka yi imani
ببعض الكتاب وتكفرون ببعض.
Allah ya ce afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd, haka ayat take. Shin za ku yi imani da wani sashi na littafi ku kafirce ma wani sashi? Kaga ba zai, Allah ba zai karɓi wannan imanin ba. Dole ka yi imani da addini gaba ɗaya. Ashe tunda suka kafirce wa alƙibla, to kamar sun kafirce wa addini ne gaba ɗaya. Kuma wanda ya kafirce wa alƙibla, to kaga min babu aula ya kafirce ma addinin duka. Dan al'amarin alƙibla wani abu ne mai sauƙi, abu ne wanda bai da alaka da baya daga cikin aƙida, abu ne wanda yana daga cikin yake da alaka ma da ayyuka na addini, abu ne wanda yake da alaka da furu'a kamar da malamai suke cewa, abin da ya shafi kallon alƙibla. Amma kuma duk da haka suka kafirce, suka ƙi bin alƙiblar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan ya nuna addinin ma gaba ɗaya ba za su bi ba. Dan haka da aka ambaci alƙibla, to ana nufin addinin ma gaba ɗaya. Ma tabi'u qiblataka ay ma tabi'u dinaka, ba za su bi addinin ka gaba ɗaya ba. Sai aka yi itlaqin alƙibla akan addinin duka, da ita alƙiblar wani sashi ne na addinin. Tunda suka ƙi bin alƙiblar, to addinin ma gaba ɗaya ba za su bi ba. Wannan ya nuna cewa Ka'aba alƙibla ce ta musulmi kaɗai idan muka kalli wannan lafazin, domin an raba ta zuwa ga annabi, aka ce ma tabi'u qiblataka, ba za su bi alƙiblar ka ba. Wannan ya nuna alƙiblarsa ce shi kaɗai. Wannan ya nuna cewa ashe alƙibla Ka'aba alƙibla ce ta musulmi su kaɗai, inda mun muka kalli zahirin abin da wannan lafazin ya nuna. To amma abin da malamai suke cewa Ka'aba alƙibla ce ta dukkanin annabawa, saboda Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan. Ɗakin farko da aka fara ajiyewa mutane shine ɗakin da yake Makka mai albarka, shine Ka'aba. Ƙarƙashin wannan Ibn Taymiya rahimahullahu ta'ala yake cewa innal masjid al-harama qiblatun li kulli al-anbiya, ya ce masallaci mai alfarma alƙibla ce ga dukkanin annabawa. Yace lakin atba'uhum min al-yahudi wan nasara hum alladhina baddalu hadhihi al-qibla. Sai da ya ce mabiyansu ne, mabiyan annabawan ne daga cikin yahudu da nasara suka canza wannan alƙiblar. Amma kowane annabi alƙiblarsa ita ce mai, ita ce Ka'aba. To sai dai mabiyan da suka zo daga baya sai suka canza alƙiblar. Wannan haka Ibn Taymiyyah ya faɗa, wallahu a'lam. Da aka ta'ewa alƙiblar da aka raba alƙiblar zuwa ga annabi aka ce ma tabi'u qiblatak, ta'ewa ya kasance wannan an keɓance annabi ne da alƙiblar kenan, shi kaɗai ne annabin da ya kalli Ka'aba. Amma mun san cewa kuma Annabi Ibrahim shi ma mai Ka'aba yake kallo ko, don da shi ya gina ta ma. Don haka akwai dalilai da yawa dai da suke nuna ba nan dai babu wani dalili da yake tabbatar da cewa alƙibla ta annabi ce shi kaɗai. Don wannan idafa ɗin ta zama idafa ce littashrif, ba idafa ba ce littakhsis. Wannan kenan. Saboda haka Allah ta'ala ya ce inda za ka zo musu da kowace irin aya ba za su bi alƙiblar ka ba. Sai Allah ya ce wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kuma kai ba za ka zama mai bin alƙiblar su ba, ma'ana kai ma ba za ka bi alƙiblar su ba. Wannan wawun ɗin isti'inafiya ce, wawun ce da ta zo lil isti'inaf, domin da in muka mayar da ita wawun atifa muka ce adafi ce akan faɗin Allah ta'ala ma tabi'u qiblataka, sannan muka yi adafin wa ma anta akan wancan, to sai ma'anan ta kasance ai wa ma anta bitabi'in qiblatahum fi hali ityanika bil ayat, ba za ka bi alƙiblar su ba ne a lokacin da ka zo da ayar, amma kafin ka zo da ayar kana iya bin alƙiblar su. Alhali kuma ba haka al'amarin yake nufi ba. Abu ne sananne cewa annabi ba zai bi alƙiblar su ba mutlaqan. Baitul Maqdis ma da ya kalla yayi sallah na tsawon wani lokaci da umarnin Allah ya haka, ba wai dan ya bi son zuciyarsu ba. Da haka annabi sallallahu alaihi baya bin son zuciyarsa, da haka wannan baya bin son zuciyarsu, baya bin son zuciyar Ahlul kitabi yayi abin da suke so. Da haka wannan wawun din isti'nafiya ce, shine ma sirri kamar da malamai suke cewa, Shekul Islam ko kuma Al'allama Usaimin yake cewa mai yiwuwa ma wannan shine sirrin da ya sa aka zo da jumla ismiya, aka kawo shi da jumla ismiya lokacin da za a ambaci Wato za a yi bayani akan manzon Allah sallallahu alaihi, sai aka ce wa ma anta bitabi'in qiblatahum. Kaga wa ma anta, anta bitabi'in, wannan jumla ce ismiya. Amma lokacin da za a bayar da labari a kansu sai aka zo da jumla fi'iliya, wanda mun san cewa jumla ismiya tana tabbatar da wato tabbatuwar abu da kuma gudanarsa. Tafidul al-isbat, tana fa'idantar da tabbatar da abu, wal istimrar, da kuma shuɗewarsa, tana fa'idantar da tabbatuwar abu da kuma ci gabansa, saɓanin jumla fi'iliya. Da aka su da za a kawo nasu sai aka kawo shi da jumla fi'iliya, aka ce ma tabi'u qiblataka, wannan jumla ce fi'iliya. Amma shi annabi da za a kawo nashi sai aka ce wa ma anta bitabi'in, kaga wannan mubtada ne, wa ma anta mubtada ne, yanzu jumlar ta zamo ismiya, domin alƙiblar su wadda suke da'awa ba ta tabbata ba a shari'ance. In ma ta tabbata a shari'ance, to zuwan alƙiblar musulunci ta shafe tasu alƙiblar. A lokacin da aka saukar da aya cewa a kalli alƙibla, a kalli Ka'aba, to wannan umarnin ya shafe tasu alƙiblar. Kenan ko da ma a ɗauka cewa lalle wannan alƙiblar da suke kallo a da alƙibla ce tabbatacciya da suka same ta a shari'ansu, to zuwan shari'ar annabi ta shafe shari'arsu. Da haka dole su bar wannan alƙiblan su dawo su yi riko da alƙiblar manzo Allah sallallahu alaihi, amma ba za su yi ba. Shine Allah ta'ala ya ce wa ma anta bitabi'in qiblatahum, to kai ma ba za ka zama mai bin alƙiblar su ba. A nan Allah bai ce wala tattabi qiblatahum ba, Allah bai ce kada ka bi alƙiblar su ba, ba umarni aka bashi ba, ba a ce wala tattabi qiblatahum, sai aka ce wa ma anta bitabi'in qiblatahum. Malamai suka ce saboda wannan yafi kai makura wajen hani, domin yana nuni zuwa ga cewa shi annabi ma bai taɓa bin addinin su ba cin asali, aslan bai taɓa bin addinin su ba, aslan bai taɓa bin san zuciyar su ba. Shi yasa aka ce wa ma anta bi, dama can kai ba mai bin alƙiblar su ba ne, ma'ana dama can kai ba mai bin addinin su ba ne, ba wai yanzu ne da aka hana ba aka ce wala tattabi. Shi yasa ba kawo shi da hani ba, da inda an zo da hani kana iya tunanin da kenan yana bi, yanzu ne ake hana shi kar ya bi. Sai aka kawo a'a wa ma anta bi tabi'in, dama kai ba mai bin alƙiblar su ba ne. Da nuna shi asali manzo Allah dama baya bin son zuciyarsu. Da haka a wannan jumlar za mu fahimci wato ana ƙoƙarin yanke tsammanin ahlul kitabi daga manzon Allah ya dawo ya kalli alƙiblarsu. Sannan ana son a tabbatar da cewa Ka'aba ita ce mafificiyar alƙibla. Ana son a tabbatar maka da cewa lallai Ka'aba ita ce alƙibla mafi falala, domin su Yahudawa sun yi ta yada cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama inda ya tsaya akan alƙiblarsu to da za su yi tunanin cewa watakila su dawo su bi addininsa. Wai bayan an canza alƙiblar suka ce ai inda ma ya tsaya akan alƙiblar mu, to ai mai yiwuwa mu ma mu dawo daga baya mu bi addininsa, amma tun da ya canza to yanzu ba za mu bi shi ba. Kuma a lokacin da yake bin alƙiblar tasu mun yi ta faɗin abin da suke faɗa a baya, to ai tun da ma ya bi alƙiblar mu ku bar shi nan kaɗan, nan a hankali zai dawo ya bi addinin mu. Ba dai an fara daga bin alƙiblar mu ba, to za a dawo a bi addinin mu. To kuma yanzu da aka canza ya dawo yana kallon Ka'aba, kuma sai suka dawo suna cewa inda ya tsaya akan alƙiblar mu to da sai mu yi tunanin watakila mu dawo mu bi addininsa, amma tun da har ya canza alƙiblar to kenan mu ma kuma ba mu ba shi. To kaga ana son a yanke wannan tsammani nasu. Sai Alkur'ani ya ce a'a, dama annabi can ba mai bin alƙiblar ku ba ne. Aka ba su labari cewa ma anta bi tabi'in qiblatahum, dama kai ba mai bin son zuciyarsu ba ne. Shi yasa mai littafin Al-Kashshaf, Imamu Zamakhshari, yake cewa fa in qulta kaifa qala wa ma anta bitabi'in qiblatahum wa lahum qiblatani. Idan zaka tambaye ni kace me yasa Allah ya ce wa ma anta bitabi'in qiblatahum, aka kawo shi da mufradi alhali alqiblan biyu ne, lil Yahudi qiblatun wa lin nasara qibla. Yahudawa suna da tasu alqibla, nasara ma suna da tasu alqibla. To me yasa aka kawo abin da mufradi, aka ce alqiblar su, aka kadaita alqiblar? Sai ce in kai min wannan tambayar sai in ce maka kiltal qiblatayn batila. Abin da yasa aka faɗa haka, duka alƙiblolin guda biyu alƙibla ne na ɓanna, alƙibla ne wanda ba gaskiya ba. Yace mukhalifatun li qiblatil haqqi, dukkanin su biyun sun sa mukhalifatun li qiblatil haqqi, dukkanin alƙiblolin guda biyu sun saba ma alƙiblar gaskiya wanda ita ce Ka'aba. Dan haka sai kasance fakanat bi hukumil ittihadi fil butlani qiblatun wahida. To sai ya kasance in an ɗora su akan hukuncin Haɗuwa da suka yi wajen kasancewar su bata sai zama kamar alƙibla ce guda ɗaya. An fahimci wannan? Kasancewar sun haɗu su duka biyun a wajen kasancewa duka alƙiblun guda biyu alƙibloli ne na ɓata, to sai aka haɗa su gaba ɗaya aka ba su lafazi na mufradi, kamar abu ɗaya ne tunda sun yi tarayya wajen ɓata. Amma dai bisa ga hakikanin lamari cikin su kowa da alƙiblarsa. Amma sai aka ce wa ma anta bitabi'in qiblatahum. Abinda zai nuna maka cewa kowa da alƙiblarsa, wannan jumla ta gaba, wa ma ba'duhum bitabi'in qiblata ba'd, kenan kowa yana da tashi. Sashin su ma ba zai bi alƙiblar sashi ba, sashin su ba zai kasance mai bin alƙiblar sashi ba. Don haka Yahudu ba za su taɓa bin alƙiblar Nasara ba, Nasara ma ba za su taɓa bin alƙiblar Yahudu ba, domin Nasara suna cewa Yahudawa kafirai ne, su ma Yahudawa suna cewa me? Nasara kafirai ne. Kowa yana cewa lasta ala shay'in, kowa yana cewa kai ba akan addinin gaskiya kake ba. Don haka su Yahudawan suke ƙaryata Annabi Isa saboda ba su yarda da shi ba. To su duk da kasancewarsu sun yi ittifaki wajen saba maka kai annabi, to amma wajen bannar su ma su sun saba wa junansu. Duk da sun haɗu wajen su saba wa alƙiblar ka su duka biyun, amma kuma can tsakaninsu kowa yana bin tashi alƙiblar ne, kuma ba mai yadda ya bi alƙiblar wani. Domin su Yahudawa suna kallon Baitul Maqdis ne, suna kallon Baitul Maqdis ne wajen ɓangaren As-Sakhra nan suke kallo. Cikin su ma Yahudawa akwai masu kallon yamma kawai, ba ruwan su ma da kawai yamma suke kallo. Hujjar su an ce ma Annabi Musa wa ma anta bi janibil gharbiyyi izna daina, a lokacin da muka kira ka ta ɓangaren yamma muka kira ka, yamma ga dutsen Turu Sina. Shike sai suke girmama yamma, sai suke kallon yamma kawai, tunda ta ɓangaren yamma ga dutsen Turu Sina aka kira Annabi Musa aka bashi at-Taura. To su kuma Nasara gabas suke kallo, wajen da rana take fitowa nan suke kallo, wajen da rana take fitowa nan suke kallo. Su kuma hujjar su na Maryam lokacin da za ta haifi Annabi Isa gabas ta yi, izan tabazat min ahliha makanan sharqiyya, lokacin da za ta rabu da iyalinta sai ta koma ɓangaren gabas ga gari. To tun da gabas ta yi kuma daga gabas din aka samu Annabi Isa, to wannan ya nuna gabas din tana da wani albarka wadda za su riƙe kallanta. Zaka su wajen da rana take fitowa suke kallo. To ba inda za a yi ɗayan su ya dawo ya bi alƙiblar wani. Wa ma ba'duhum bitabi'in qiblata ba'd, haka tsakanin su ma babu wanda ya da wani. Sai Allah ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum, kuma wallahi idan har ka bi son zuciyarsu ko ka bi soye-soyen zukatansu. Nan ma la'in ɗin nan za mu faɗi irin abin da muka faɗa a baya, akwai rantsuwa akwai sharaɗi. To amma wannan jawabin da aka zo da shi wanda shine innaka izan lamina zalimin, shine jawabi din. To zai zama jawabi ne na qasam, jawabi ne na rantsuwa. Ana magana ne da manzon Allah a nan, aka ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum, wallahi idan har ka bi son soye-soyen zukatansu. Wannan maganar wa ake gaya wa ita? Annabi sallallahu alaihi wasallama ake gaya wa wannan magana. Aka ce idan har ya bi soye-soyen zukatansu, sannan sai aka kawo wato ainihin aka kawo in shartiya, domin bisa ga ka'idar Larabci wato shi sharaɗi baya lazumta abukuwar jawabinsa. Dan an zo da sharaɗi to ba dole ba ne kuma sai jawabin ya tabbata. Tunda an ce mazala idan har ka bi son zuciyarsu, wannan baya nuna cewa kuma dole sai annabi ya bi son zuciyarsu. A'a, wannan an sanya shar in har ka bi, to kuma wannan baya nuna annabi zai bi. Shi yasa mun faɗi haka dan kar ma wani yayi tunanin cewa watakila kenan annabi zai iya bin son zuciyarsu, shi yasa ake gargaɗin sa. Ba haka abin yake ba. Wani zai iya wannan tunanin kenan annabi zai iya bin son zuciyarsu bayan ilimi ya zo masa. To amsar da za a bashi sai a ce a'a, annabi ba zai taɓa bin son zuciyarsu ba. Me yasa? Wa inna shartiyya la tastalzimu wuqu'a jawabi shartiha, sharadi baya lazamta abkuwar jawabin sharadin. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa ne, wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka. Aka ce wa annabi la in asharakta la yahbatanna amaluka, wallahi idan har kai shirka to aikinka zai lalace. Kaga ba inda za a yi wani yayi tunanin cewa annabi zai yi shirka, an gane? Domin saboda haka kenan jawabin sharaɗin ba zai abku. Dan an kawo sharaɗi wannan baya nuna cewa dole sai jawabinsa ya abku. Haka inda Allah ta'ala yake cewa qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin, ka ce musu in har Allah yana da ɗa, in har Allah yana da ɗa to ni ne farkon wanda zan fara bauta masa. Wannan sharaɗin zai lazumta cewa Allah yana da ɗa? Ba zai lazumta ba.
Ba yanda za a yi Allah ya samu ɗa, ba yanda za a yi Allah ya riƙi ɗa, amma kuma sai aka kawo in ɗin shartiyya. Wannan baya nuna cewa dole sai jawabin ya abku. Da haka nan ma da aka ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum, wannan baya nuna cewa annabi zai bi son zuciyarsu. Amma ayar ta zo a matsayin wa'idi, wa'idi ne da kuma tahziri ga wannan al'umma, wato tsoratarwa ne ga wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi game da bin soye-soyen zukatan Yahudawa. Shi yasa aka kawo shi da jam'i, aka kawo shi da jam'i dan a nuna maka cewa wato soye-soyen zukatan nasu suna da yawa. Ana tsoratar da mu, ana tsoratar da wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi akan bin son zuciyar Yahudawa, wanda son zuciyar nasu abin da yake ingiza su zuwa ga wannan dama shine bin sha'awar rayuwa. Duk abin da zuciyarsu take sha'awa, to wannan shi suke yi. To sai ake hana mu bin ra'ayinsu, domin ra'ayinsu sun gina shi ne akan bin son zuciya da sha'awowi na rayuwa. To amma sai aka koro tsoratarwa din, da aka tashi tsoratar da mu sai aka koro al'amarin kamar ana magana ne da manzon Allah, wanda kuma ba zai taɓa yiwa wani ya yi tunanin cewa annabi zai bi son zuciyar Yahudawa ba. Amma an yi hakan ne ta'kidan lil wa'idi wat tahzir, dan a tabbatar da tsoratarwa. Wato abin da Bahaushe yake cewa a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, shine ake yi. In har an gaya wa manzon Allah haka, to kai ne ka fi cancanta ka ji tsoro. Allah ta'ala ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum. Al ahwa jam'i ne na hawa, ma'anansa almailu da Larabci, karkata, ka karkata daga wani abu zuwa wani abu. Shi yasa Allah yake cewa wan najmu idha hawa. Allah ya ce ina rantsuwa da tauraro a lokacin da ya karkata zai fada, lokacin da ya karkata zai fada. Wan najmi idha hawa, ina rantsuwa da tauraro a lokacin da ya karkata zai faɗi. Da haka kenan alhawa shine karkata daga gaskiya zuwa ga bin son zuciya. Ana itlaƙin kalmar alhawa bisa ga galibi akan abin da yake karkacewa gaskiya, ka karkace daga barin gaskiya. A nan aka fi amfani da kalmar alhawa. Da inda kalmar hawa ta zo, ana itlaƙin ta akan abin da yake mai karkacewa daga barin gaskiya. Kenan abin da yake wato kalubalantar hawa, abin da yake zama muƙabilin kalmar alhawa shine alhuda. Kenan da za a tambaye ka menene kishiyar alhawa, sai ka ce alhuda shine kishiyarta, shine kishiyar alhawa. Dan Laraba suna cewa ittaba alhawa ba'da alhuda, ya bi son zuciya bayan shiriya. Wato bayan da yana kan shiriya, to sai ya dawo yanzu yana bin son zuciya. To inda hadisin nan ya inganta wanda manzo Allah yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, ɗayanku ba zai yi imani ba har sai ya kasance son zuciyarsa yana bibiyar abin da na zo da shi, sannan ya zama mai imani. Ɗayanku ba zai yi imani ba har sai son zuciyarsa ya zama mai biyayya ga abin da na zo da shi. To wannan sai zama dalili akan cewa son zuciya yana iya kasancewa a cikin alkhairi, yana iya kasancewa a cikin wato kalmar hawa ana iya amfani da ita akan karkata zuwa ga alkhairi, ana iya kuma amfani da ita akan karkata zuwa ga sharri. To sai dai hadisin bai inganta ba. Albani ya raunana hadisin a cikin Mishkatul Masabih, shafi na 167, haka kuma a cikin Zilalul Janna fi Takhrij Sunna na Ibn Abi Asim, shafi na 15. A cikin isnadin sa akwai wani mai suna Nu'aym bin Hammad wanda malamai sun yi maganganu a kansa. Zaka hadisin bai inganta ba, amma da ya inganta kenan sai ya kasance ana iya amfani da kalmar hawa zuwa ga bin karkata zuwa ga abin da yake gaskiya, ana iya amfani da ita kuma zuwa ga karkata abin da yake sharri. Don haka galibin kalmar alhawa duk inda kaga ta zo, to an fi yawan amfani da ita akan karkata daga barin gaskiya zuwa ga abin da yake ba daidai ba. Amma aka ce alhuda shine mutum ya karkata zuwa ga abin da yake shine shirya. Allah ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum, aka zo da jam'in a ahwa, idan har ka bi soye-soyen zukatansu, dan a nuna maka soye-soyen zukatan nasu suna da yawa, hanyoyin nasu na bata suna da yawa, hanyoyin bata suna nan barjak, shi yasa aka yi jam'in sa. Amma shiriya hanya ce guda ɗaya, amma hanyoyin bata suna nan da yawa, shi yasa aka yi jam'in kalmar ahwa din. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, wallahi idan har ka bi soye-soyen zukatansu, sai Allah ya ce min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, daga bayan abin da ya zo maka na ilimi. Wannan jumla da aka ce min ba'di, aljar wal majrur din duka suna da alaka da ittabata. Wala in ittabata ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, ma'ana idza waqa'a hadha al-ittiba'u ba'da al-ilmi fa innahu yakunu adh-dhalim, fa innahu yakunu adh-dhalim.
Idan wannan ya kasance ka bi son zuciyarsu bayan zuwan ilimi, to a lokacin ne za ka kasance daga cikin azzalumai. Idan har ka bi son zuciyarsu ba'da ma ja'aka min ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi na shiriya, kenan kafin shiriyar ta zo masa, inda zai yi wani abu wanda yake bin son zuciyarsu ne, wannan ba za a kama shi da laifi ba. Amma bayan ilimi ya zo masa, amma kuma sai ya bar ilimin, ya bar shiriyar, ya bi son zuciyarsu, to a lokacin ne zai kasance daga cikin azzalumai. Kenan faɗin Allah ta'ala da ya ce min ba'di ma ja'aka, daga bayan abin da ya zo maka na ilimi, wannan lafazin ya zo a cikin Alkur'ani har wuri guda uku, har wuri guda uku, amma kuma kowanne wuri yana da ɗan bambanci kaɗan da ɗan uwansa. A nan aka ce wala inittaba'ta ahwa'ahum, sai aka ce min, aka kawo min, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, aka ce innaka idhan lamina adh-dhalimin. To a cikin suratul Ra'd aya ta 37 Allah ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi, ko kuma ba'da ma ja'aka, can babu alladhi, wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala waq. Idan wallahi idan ka bi son zuciyansu bayan abin da ya zo na ilimi, to baka da wani mijibinci, baka da wani mai kare ka. A cikin Bakara ayar da muka wuce, aya ta 120, can ma Allah ya ce masa wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka, can alladhi tazo, wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi, sai aka ce masa malaka min Allahi min waliyyin wala nasir. Kaga wuri uku ta zo a cikin Alkur'ani. To wayannan wurare guda biyu wanda muka ambata, da na cikin Bakara wancan wanda muka wuce, da na cikin suratul Ra'd, ba wani bambanci da yake tsakaninsu wajen ma'ana, sai dai wajen ta'abiri. An yi ta'abirin ta cikin suratul Ra'd da ma, sannan ta cikin Bakara aka yi ta'abirin ta da allazi, wanda duka ma'anansu ɗaya, duka asma'ul mausul ne, da ma da allazi duka asma'ul mausul ne. Da haka wajen ma'ana ba su da wani bambanci. Amma wannan wadda muke kanta, wal in tabat ahwa'ahum min ba'di, wadda ta zo da ƙarin min, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, to wannan malamai suka ce fahiya ablagu min qawlihi ba'da alladhi ja'aka min al-ilm, tafi zama balaga, tafi kai makura wajen korewa, wajen hanin fiye da sauran. Domin kalmar min suka ce tadullu ala annahu ja'ahu al-ilmu wa tamahala, yayi nuni zuwa ga cewa ilimin ya zo masa sai kuma yayi jinkiri, wa tamahala sai yayi jinkiri, bayan ilimin ya zo masa ne sai ya sakaci, min ba'di ma ja'aka min al-ilm, har abin ya faru bayan zuwan ilimi. Shi yasa wannan hanin ya fi tsanani inda ta zo da min, wala in tabata ahwa'ahum min ba'di, shi yasa aka tsananta hukuncin, aka ce innaka idhan lamina adh-dhalimin. Nan ya fi tsanani fiye da sauran wurare can da aka ce malaka min Allah min waliyyin wala nasir, can kuma da aka ce malaka min Allah min waliyyin wala waq, innaka idhan lamina adh-dhalimin. Kaga wajen bayar da jawabin yafi tsanani, saboda hanin kuma yafi tsanani anan. Yayi daidai da faɗin Allah ta'ala a cikin suratu Fussilat aya ta 5 da Allah ya ce wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi azanina waqarun wa min bainana wa bainika hijab. Suka ce wa min bainana wa bainika hijab, ba su ce wa bainina wa bainaka hijab, wa bainana wa bainaka hijab ba, sai suka ce wa min bainana. Malamai suka ce wannan min din da ta zo a nan ya nuna cewa bayan hijabin ma da yake tsakaninsu, to akwai kuma nisan tazara. Bayan akwai nisan tazara tsakaninmu da kai, to kuma ga wani hijabi da ya shiga tsakaninmu. Kenan min ɗin nan da suka zo da ita, wato ma'ananta wato tafi nuna korewa, lalle mu ba mu ba kai, abinda duk ka zo da shi ba za mu yarda ba, kai tsakaninmu ma da kai akwai tazara mai nisa, sannan kuma ga shamaki da ya sha makance mu tsakaninmu da kai. Shi yasa nan da ya zo da min ba'di ma ja'aka min al-ilmi yafi tsananin hani, sai aka ce min ba'di ma ja'aka min al-ilmi. Kalmar al-ilmu shine al-wahyu alladhi nazzala ko al-wahyu alladhi nazala ala rasuli sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake nufi da al-ilmu anan shine wahayin da ya sauka ga manzon Allah. Ilimi ana nufin wahayi, wahayin da ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ta'ala ya ce min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, sai aka kawo al-ilmu din bil ma'rifa, aka kawo shi da alif da lam, da yayi nuni zuwa ga kamalar ilimin. Da nuna maka cewa ilimin da ya zo wa manzon Allah ilimi ne wanda yake cike da kamala, wanda shine ilimi na shari'a. Duk wani ilimi wanda ba na shari'a ba to hidima yake wa ilimin shari'a. Duk wani ilimi wanda ba na shari'a ba to hidima ya kamata ya yi wa ilimin shari'a.
In har aka riƙe shi shi kadai ba a hada shi da ilimin shari'a ba, to sai ya zama ilimi ne da zai kai mutum zuwa ga hallaka. Wannan kuma yana nuni zuwa ga falalar lokacin sahabbai. Lokacin sahabbai shine lokacin da ya fi kowane lokaci falala, domin su a lokacin ne ilimin yake sauka da dumi-duminsa a lokacinsu. Su ne suka halarci lokacin da ilimin yake sauka da dumi-duminsa, madaransa suke kwankwadarsa. Shi yasa annabi yake cewa khairun nasi qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Mafi alkhairin mutane su ne karni na, wanda suka rayu da ni, sannan wanda yake bin su, sannan wanda yake bin su. Shi yasa Allah ta'ala ya ce min ba'di ma ja'aka min ilmi, daga bayan abin da ya zo maka na wahayi na shari'a da ilmumuka da dokoki, ka bar wannan ka bi son zuciyarsu. Allah ya ce innaka idhan lamina zalimin, lalle kai a wannan lokacin la wallahi min zalimin, kana daga cikin azzalumai. Sai aka akkada wannan jumla da in da kuma lamun, aka kawo innaka idan, kaga inna littaukid, sannan kuma aka ce la, ita ma lamina zalimi, ita ma littaukid ce. Aka ƙarfafa ta da abubuwa guda biyu da ake ƙarfafa magana da su, wanda wannan innaka idan lamina zalimin shine jawabul qasm din da muka buɗe da aka faro daga farko. Wala inittaba'ta ahwa'ahum shine jawabul qasm din. In wallahi in har ka bi soyayyen zukatansu bayan abin da ya zo maka na ilimi, to menene jawabul qasm din? Jawabul qasm din shine innaka idhan lamina zalimin, lalle kai a wannan lokacin kana daga cikin azzalimai. Izan ɗin nan zarfiya ce, zarfu zamanin ne, ma'ana a lokacin da ya bi son zuciyarsu bayan abin da ya zo masa na ilimi, to a wannan lokacin ne zai kasance daga cikin azzalumai. Domin wannan lafazi lafuza ne guda uku masu kama da juna da suke zuwa a cikin Alkur'ani. Akwai iz, akwai iza, akwai izan. Lafuzza ne guda uku: iz, iza, izan. Kowanne da ma'anansa daban. Idan ka ɗauki iz, zarf ne da yake zuwa lilmadi, zarf ne da yake zuwa lilmadi ga abin da ya shuɗe. Sai a ce mai wa iz taqulu kaza, a yayin da kace kaza, ma'ana a lokacin da kake cewa kaza. Wa iz qulna lil mala'ikati, ka tuna a lokacin da muke cewa mala'iku, kaga abin ya riga ya faru kenan. Wa iz qulna, shi yasa ake kaddara izkur bayan iz idan ta zo a cikin Qur'ani. Sannan ita kuma iza akan yi amfani da wannan zarfi din ne lil mustaqbal, domin abin da zai zo gaba. Iza jaa nasrullahi, idan taimakon Allah ya zo, kaga ana amfani da ita akan abin da zai zo nan gaba, iza. Amma shi iz ana amfani da shi lil hal, akan abin da zai abku yanzu. Kenan da aka ce masa innaka izan, lalle kai a wannan lokacin da zaka bi son zuciyarsu bayan ilimin da ya zo maka, lamina zalimin, to zaka kasance daga cikin me? Daga cikin azzalimai wanda suka zalunci kansu. Kenan fa innaka izan, a innaka fi hali ittiba'ika ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi lamina zalimin. A halin da ka bi son zuciyarsu bayan zuwan ilimi, to kana daga cikin azzalimai, ai kana daga cikin wanda suka ƙetare iyaka, wanda wato suka tauye abin wajibin da yake kansu na bin gaskiya ba tare da bin son zuciya ba, suka tauye wannan, suka bi son ka bi son zuciya, to ka shiga, suka bi son zuciya, to ka shiga daga cikin sahun su kenan. Waɗanda bayan ga gaskiya sun ganta sannan su barta su bi son zuciya, to kai ma idan kai hakan ka shiga daga cikin sahun su. A nan abin da za mu fahimta ƙarƙashin wannan, ɗan adam ba a kama shi da laifi idan ya saba wa doka ko idan ya saba wa shari'a sai bayan an tsayar masa da hujja. Ba a kama ɗan adam da laifin abin da ya yi sai bayan an tsayar masa da hujja, saboda faɗin Allah ta'ala min ba'di ma ja'aka min ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi. Domin shi ɗan adam yakan iya bin wani bisa jahilci. Kawai ka bi wani malami ka gan shi, ka ga alamar cewa na Allah ne, sai ka bi shi, sai ya ɗora ka akan son zuciya, sai ya ɗora ka akan kuskure. To a irin wannan halin ba za a kama ka da laifi ba, duk da za a iya kiran ka da suna ɓatacce, ba laifi ba ne, a ce wannan dallun ne, ɓatacce ne wannan, akan ɓata yake, amma kuma ba za a kama ka da laifi ba. Me yasa? Saboda me? Saboda ba wato ka bi wannan abin ne ba tare da ilimi ba. Shi kuma Allah ya ce min ba'di ma ja'aka min al-ilm, ana kama ka da laifi ne bayan ilimi ya zo maka. Sai da abin da malamai suke cewa, sai idan mutum sakaci yayi, kana da damar ka je ka nemi ilimin, to sai ka ki zuwa ka nemi ilimin, kai zaman ka.
To sai kai ta aikata kuskure bisa jahilci, to nan ba za a yi maka uzuri ba. Me yasa? Saboda kayi sakaci. Amma idan ka kama hanyar neman ilimi, kana cikin neman ilimi, to kuma sai ka aikata wani abu bisa kuskure, abinda iliminka bai kai gare shi ba, sai ka aikata shi bisa kuskure, to wannan ba a kawo mutum da wannan laifin da aikata. Da haka ba za a kira shi da suna azzalimi ba, duk da ana iya kiransa da suna batacce, ana iya ce masa batacce wanda yake kan bata. Da haka kaga mutum kan bid'a ko wani abu, kana iya ce masa akan bata yake, an ɗora ka akan bata, amma kar ka ce masa azzalumi, kar ka ce masa mushriki, kar ka ce masa kaza, sai da ka ce akan bata kake. In ka faɗi haka ba kai laifi ba, lalle akan bata yake, amma ba za ka jingina shi zuwa ga zalunci ba, domin ba wai da gangan ya saba wa dokar ba, ba da gangan ya saba wa dokar ba. Zalunci baya haƙaƙuwa akan mutum sai idan ya san gaskiya ya take ta. Ba a ɗora wa jefa mutum kalmar zalunci a ce innaka lamina zalimin, kada daga cikin azzalumai, sai lokacin da ya ga gaskiya ya take ta. Kamar da Allah ya ce wala in tabata ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina zalimin, to shi ma sai a ce masa innaka idhan lamina zalimin a lokacin da kaga gaskiya ka take ta. Kuma a nan za mu fahimci yanda Allah yake fuskantar Annabi sallallahu alaihi wasallam da magana cikin tausasawa. A lokacin da Allah zai wa Annabi magana, yakan yi masa magana cike da tausasawa, da ya ce innaka idhan lamina zalimin, bai ce masa innaka zaliman ba, bai ce masa innaka zalimun ba, bai ce masa kai ka zama azzalimi ba, sai ce a kana daga cikin azzalimi. Wannan lutuf ne, wato tausasawa ne wajen magana. Domin ko kai ne kace ma wani mutum anta rajulun zalimun, kai mutum ne azzalumi, ya fi kaushi akan ka ce masa kai mutum ne wanda suna yana daga cikin azzalumai. Wanne ya fi sauƙi sauƙi? Daga ce wa mutum kai fa kai kana daga cikin azzalumai, daga ce masa kai azzalumi ne, wanne ya fi zafi? Ka ce masa kai azzalumi ne ya fi zafi. Ina wata fahimta. Shi yasa Allah bai ce wa annabi in ka bi son zuciyarsu ba to a wannan lokacin kai azzalumi ne. Allah bai ce masa haka ba, sai ce masa innaka izan la min azzalimin, lalle kai a wannan lokacin kana daga cikin wanda suka zalunci kansu. Wannan ire-iren wannan akwai shi da yawa cikin Qur'ani, inda Allah yake wa annabinsa magana cike da tausasawa, inda Allah ya ce masa abasa wa tawalla, abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama. Kaga wannan in mutum ma ya ji sai ya ɗauka cewa ba da annabi ake ba. In ka ji sai ka ɗauka ba da annabi ake ba, sai in ka lura da kyau ka gane da annabi ake. Don ba a ce mata abasta wa tawallaita ba, ba a ce ka murɗuke fuska, ka juya fuska, ka ɓata fuska, ka juya baya, ba a ce masa haka ba. Sai aka ce abasa wa tawalla, ya ɓata fuska, ya juya baya, kamar ba da shi ake ba. Sai ka lura da kyau ka gane da annabi ake. To wannan duk yana daga cikin luɗufi idan Allah yana wa annabinsa magana sallallahu alaihi wasallam, dai ya nuna maka cewa wato ɗan gata ne mai daraja ne a wajensa. Sannan ana son a nuna maka cewa shi zalunci da adalci da abin da ya kama da haka abokan tafiyar aiki ne. Wato ana lura ne da aikin mutum kafin a hukunta cewa mutumin kirki ne ko kuma azzalumi ne. Ba wai gangar jikinsa za a kalla shi dan wani ne shi kan wani ba. Abin da ake nufi a nan, tsakanin Allah babu wata dangantaka tsakanin Allah da wani mutum, aikinka ne kawai zai alakanta ka da Ubangiji. Sayyidina Umar yake cewa inna Allah laysa bainahu wa baina ahadin nasabun illa bi ta'atihi. Allah bai da dangantaka da kowa, bai da dangantaka da kowa cewa wani dan wani jika wani kaza kaza. Allah bai da dangantaka da kowa, bai da da, bai da jika, bai lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba haife shi ba. Haka bai da dangantaka da kowa, da'ar ka ce za ta danganta ka zuwa ga Ubangijinka. Da haka dangantakar ka da Allah shi da yi masa da'a. Da haka duk wanda ya saba wa dokar Allah to ya shiga daga cikin azzalumai. Misali muna iya cewa ai wannan dan uwan annabi ne, dangin manzon Allah ne, da haka sharifi ne, jinin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Da haka za a iya kankare masa zunubansa saboda kusancinsa da annabi. To ba haka abin yake ba. Dangantakarka da annabi ba ta sawa Allah ya maka sassaucin azaba, ko dangantakarka da annabi baya sawa Allah ya yafe maka zunubinka dan kawai dangantakar. In har an cewa annabi wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina adh-dhalimin, to wanda ba annabi ba shi yafi cancanta a gaya masa haka. Da haka wani ba zai zo ya ce to ni ina da dangantaka da annabi, ni jikan annabi ne, ni kaza ne, ni kaza ne, dan wannan Allah zai yi min rangwame ko da na yi laifi. A'a, annabi yake cewa yarsa ta yi aikin da zai tseratar da ita daga wuta a gaban Allah. In ta yi zamanta ta dogara da nasabarta, ta ki bauta wa Allah, to shi ba zai wadatar mata da komai ba a gaban Allah. Da haka dangantaka da wani babban mutum ko mutumin kirki, wannan baya sawa Allah ya sassauta maka azaba ko ya sassauta maka hukunci. In har zai gaya wa annabinsa cewa in ka saba mun, ka bi son zuciya, zai yi maka azaba, to wanda ba annabi ba shi ya fi cancanta a gaya masa irin wannan. Da haka Allah ba ruwan shi da kowa, baya yi maka sassaucin azaba ko ya maka sassauci saboda dangantakarka ko darajanka ko matsayinka a cikin mutane. Allah ta'ala cewa inna akramakum inda Allahi atqakum, mafi darajan ku a wajen Allah shine wanda ya fi ku takawa. Wanda ya fi ku takawa to shine zai fi ku kusanci da Allah. Ba ruwan shi Allah da kabilarsa, dan wane ne, jikan wane, yana da kusanci da wane, ba ruwan Allah da wannan. Takawarka kawai Allah yake kallo. Wanda ya fi kowa takawa a duniya shi ya fi kowa kusanci da manzon Allah. Wanda ya fi kowa rashin takawa kuma shi ya fi kowa nisa nesa da Allah. Ba ruwan Allah da dangantakarka. Da haka wannan shine takaitaccen sharhi akan wannan aya da Allah ya ce wala in ataita alladhina utul kitaba, wallahi idan har ka zo ma waɗanda aka ba su littafi, bi kulli ayatin, da kowace irin aya, ma tabi'u qiblatak, ba za su bi alqiblar ka ba, wa ma anta bitabi'in qiblatahum, haka kai ma ba za ka bi alqiblar su ba, ba za ka zama mai bin alqiblar su ba, wa ma ba'duhum bitabi'in qiblata ba'd, kuma sashen su ba zai zama mai bin alqiblar sashi ba. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, wallahi idan har ka bi soye-soyen zukatansu, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, daga bayan abin da ya zo maka na ilimi, innaka idhan lamina adh-dhalimin, lalle kai a wannan lokaci kana daga cikin wanda suka zalunci kawunansu. Sai Allah ya ce
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Allah ya ce alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Anan Ubangiji yana bayyana mana cewa lalle Ahlul kitabi sun san gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin sanin da shakka ba ta cakuduwa da shi. Ma'ana sun san gaskiyarsa, sun san cewa manzon Allah ne, sun san cewa abin da annabi ya zo da shi gaskiya ne, irin sanin da babu shakka ko kokonto a ciki. Allah ya ce alladhina atainahumul kitaba, lalle waɗanda muka ba su littafi, ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, suna sanin sa kamar yadda suke sanin ƴaƴan cikin su. Alladhina a nan mubtada ne, khabar din shine jumlar ya arifunahu. Alladhina atainahumul kitaba, alladhina shine mubtada, ya arifunahu shine khabar din mubtada, damirin maf'ul bihi yana komawa zuwa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ay ya'rifunahu, sun san shi sarai, shi annabin, sun san wane ne annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kama wannan kafin din litashbih ce, ma din masdariya ce, zaka iya awwala ta da fi'ilinta da abin nan ɗinta da masdari, zaka iya awwala ma ɗin nan da masdari. Ai kama arifati abna'ihim, ya'rifunahu kama arifati abna'ihim, suna sanin annabi kamar irin yadda suke sanin 'ya'yansu. Allah ta'ala ya ce allazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi. Kalmar atainahum ɗin nan ita kuma ma'ananta a'tainahum, wanda muka ba su littafi. Abinda ake nufi da littafi a nan shine at-tauratu wal injil. Al ɗin nan lil jinsi ce. Allazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, ma'ana littafin at-taura da injila. Su wane ne aka ba wa at-taura da injila? Su da yahudu da nasara. Allah ya ce ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, sun san shi kamar yadda suke sanin ‘ya'yansu na cikinsu, kama ya arifuna abna'ahum. Me yasa Allah ya ce sun san shi kamar yadda suka san ‘ya'yansu? Ya aka yi suka san shi? Saboda yana rubuce a cikin littattafansu, yana rubuce a cikin attaura, yana rubuce a cikin injila. Akwai alamominsa da siffofinsa da kamanninsa a rubuce a cikin attaura da injila. Yana horonsu da kyakkyawa, yana harinsu daga mummuna, kamar da Allah ta'ala ya ce allazina yattabi'una an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu inda menene yajidunahu.
Maktuban indahum, yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal injil, ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar, zuwa ƙarshen aya. Kaga a cikin ayar Allah ta'ala yake cewa wato sun san shi kamar yadda suke sanin 'ya'yan cikinsa a cikin wannan ayar. Ya aka yi suka san shi? A waccan ayar sai Allah ya ce yajidunahu maktuban indahum, suna samun alamominsa da sifofinsa a rubuce a wajensu fi taurati wal injil. Ya amuruhum bil ma'rufi, yana horon su da kyakkyawa, wa yanhahum anil munkar, yana hanin su daga aikata munkari, har zuwa ƙarshen sifofinsa da Allah ya ambata a cikin wannan ayar, wadda suka santa kamar yadda suka san 'ya'yan cikinsu. Kenan da Allah ya ce sun san shi, lalle sun san shi din, domin yana rubuce da alamominsa da kamanninsa da siffofinsa da lokacin bayyanarsa, duk yana rubuce a cikin littattafansu. A nan sai aka yi ta'abirin ya arifunahu da fi'ili mudari'i. Ya arifunahu, suna saninsa, domin masaniyarsu game da annabi takan sabuntu ta jaddadu a duk lokacin da suka karanta wa'annan ayoyin da suke ɗauke da siffofinsa. A koyaushe suka karanta ayoyin, sai siffar annabi da kamanninsa ta ƙara bayyana a gare su. Gobe ma in suka sake ɗauko ayoyin suka bi ta kansu, sai kuma kamannin annabi da siffofinsa su ƙara bayyana a gare su. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ya arifunahu, suna saninsa a duk lokacin da suka maimaita karanta ayoyin, kuma suna ƙara saninsa, suna ƙara gano wato kamanninsa da alamominsa. Sannan Allah ta'ala ya ce ya arifunahu, bai ce ya alamunahu ba, sai ya ce ya arifunahu, suna saninsa. Domin galibi kalmar al'ilmu ana ta'abirinta ne akan abin da ake hankaltarsa da ƙwaƙwalwa, abin da ake riskarsa, wato bilhissil batin, abin da ake riskarsa da riska wadda take ta baɗi ne. Saɓanin kalmar al-ma'rifa wadda ana ta'abirinta akan abin da ake ganinsa a zahiri. Ni zan iya ce maka araftu fulanan, araftu fulanan, amma ba zan ce maka alimtu fulanan ba. Zan ce maka na san wane, ka san wane, ce araftuhu, na san shi, amma zan ce alimtu fulanan ba, na san wane, a sai dan ce araftu fulan, na san wane. Amma zan iya cewa araftu fulanan fa alimtu ma fa'ala, na san wane kuma na san abin da ya aikata. Wajen saninsa shi wane ne, sai amfani da kalmar araftuhu. Wajen sanin abin da ya aikata, aikinsa, sai ya amfani da kuma kalmar al'ilmu, wa alimtu ma fa'ala. Don haka sai aka sanya al'ilmu a nan a wajen fi'ili, a wajen aikinsa, amma a wajen saninsa shi sai aka yi amfani da kalmar ma'arifa. Shi yasa a nan Allah ta'ala ya ce ya arifunahu, suna saninsa, kama ya arifuna abna'ahum, kamar yadda suke sanin 'ya'yansu. Al'abna jam'i ne na ibn. Anan Allah ta'ala ya khassase al'abna da ambato, bai ambaci mata ba, sannan ba ambaci kalmar al'auladu ba wadda take haɗa mazan da matan gaba ɗaya. Inda an ce ya arifunahu kama ya arifuna auladahum, sai zama maza da mata kenan. Amma sai aka ce kama ya arifuna abna. Kalmar abna ba ta gaskatuwa akan me? Akan mata. Ya ka ce al'abna ya shafi mata, maza zalla. In aka ce kuma albanatu, ya shafi me? Mata zalla. Don haka a nan sai aka ce kama ya arifuna abna'ahum. Malamai suka ce li'anna ta'alluqal insani bizakari aqwa, domin ɗan adam ya fi ta'allakuwa da ɗan shi namiji fiye da ɗarsa mace, ya fi ta'allakuwa da ɗansa namiji fiye da mace. Da haka ya fi sanin ɗansa namiji fiye da ɗiyarsa mace, saboda alaƙar mutum ya fi mai alaƙa, musamman su a wancan lokacin. Da haka sun fi alaƙa da 'ya'yansu maza fiye da mata. Shi yasa sai aka hassase mazan da ambato, ba ambaci matan ba. Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya ce yukhbiru Allahu anna ulama'a ahli alkitabi ya'rifuna sihhata ma ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala yana ba mu labarin cewa malaman Ahlul kitabi sun san gaskiyar abin da annabi ya zo da shi kamar yanda suke sanin 'ya'yansu, kama ya'rifu ahaduhum waladahu, kamar yanda ɗayansu yake sanin ɗansa. Shi Ibn Kasir yana ganin ya arifunahu, damirin nan yana komawa zuwa ga abin da annabi ya zo da shi, ba shi annabin kansa ba, abin da annabin ya zo da shi. Domin siyakin ayar yana magana akan me? Abin da annabi ya zo da shi. Walin ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin Ma tabu qiblatak. Kenan da aka ce ya'rifunahu ay ya'rifuna ma ja'a bihi nabi, wato suna sanin abin da annabi ya zo da shi cewa gaskiya ne, kamar yadda suke sanin 'ya'yansu. Shi yasa ma shi Ibn Kasir yake cewa wal arabu kanat tadribu al masala fi sihhati shay'i bi hadha. Larabawa suna buga misali wajen nuna ingancin abu da irin wannan kalmar. Idan balarabe yana son ya nuna maka cewa lalle wannan abin abu ne wanda yake baya shakka akan ingancinsa, sai ya ce a'rifuhu kama a'rifu ibni ko kama a'rifu abna'i, haka zai ce maka. Ko ya ce maka fulanun ya arifu kaza kama ya arifu ibnahu, wane ya san kaza kamar yadda ya san ƴaƴansa. Suna ma buga misali da wannan. Idan suna son su nuna ban shakka akan kaza, sai ka nuna kamar yadda ban shakka akan ƴaƴana cewa ƴaƴana ne, musamman mazan, to haka ba na shakka akan abu kaza cewa kaza ne. Laraba har misali suke yi da wannan. Ibn Kasir ya ce kama ja'a fil hadisi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala li rajulin ma'ahu sabiyyun saghir. Annabi ya ce ma wani mutum, mutumin tare da shi akwai wani yaro ƙarami, sai annabi yake ce masa ibnaka hadha, wannan ɗanka ne? Qala na'am ya Rasulullah. Yace wannan ɗana ne ya manzon Allah. Ashhadu bihi, ina rantse maka cewa ɗana ne, har da rantsuwa yayi. Qala, sai Ibn Kasir ya ce sai annabi ya ce amma innahu la yakhfa alayka wala takhfa alayhi. Wannan lafazi da Ibn Kasir ya kawo, na duba duka cikin inda hadisin ya zo ban gan shi da wannan lafazin ba. Da haka lafazin da ya zo kamar da ya zo cikin Abu Dawud da sauran littattafai, hadisin asali daga Abi Rismata ne. Abi Risma yake cewa in talaqtu ma'a abi nahwa annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana mun tafi wajen annabi tare da babana. Yace summa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala li abi, ya ce sannan sai annabi ya ce wa babana ibnaka haza, wannan ɗanka ne? Qala, ya ce sai babana ya ce i wa rabbil Ka'aba, ce i na rantse da ubangijin Ka'aba ɗana ne. Qala, sai annabi ya ce haqqan, da gaske ne? Qala, sai ya ce ashhadu bihi, ina shaidawa, ina tabbatarwa, ina shaida maka tare da rantsuwa cewa ɗana ne. Qala, sai ya ce fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai annabi yayi murmushi dahikan min sabati shabahi fi abi, ya ce yana mai dariya akan tabbatuwar kamantacceniya tsakanin ni da babana, saboda haka suke sun yi kama kamar an tsaga kara da ɗan da uban. Yace sai annabi yayi dariya akan kamantacceniya da take tsakanina da babana, wa min halfi abi alayya, da kuma rantsuwar da babana yayi a kaina. Domin kamar ga ta nan kamar an tsaga kara, ba ma sai ya rantse ba, ba a buƙatar ya rantse, tunda da ka kalle shi ka san ɗan shi ne, da ka ba a buƙatar rantsuwa, amma shi sai da ya hada da rantsuwa. Yace sun maƙala, sai annabi ya ce amma innahu la yajni alayka wala tajni alai, sai dai ka sani shi ba za a kama ka da laifinsa ba, shi ma ba za a kama shi da laifinka ba. Kai in yi laifi ba za a kama ka ba a ranar kiyama, shi ma in yi laifi duk da ga kamar kunan kamar an tsaga kara, amma ba za a kama wani da laifin wani ba. Yace sai annabi ya karanta ayar wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai mai ɗaukar kayan nauyi ba ta ɗaukar kayan nauyin wata rai. Shi yasa a ƙarshe Ibn Kasir yake cewa wa qad yakunu al-muradu ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum min bayni, wato min bayni abna'in nasi. Zai iya kasancewa manufar wannan ayar suna sanin ƴaƴansu, wato suna sanin kamannin annabi kamar yadda suke sanin ƴaƴansu idan sun gansu cikin sauran ƴaƴa. Idan ka zo cikin ƴaƴan jama'a sai akwai ɗanka a cikinsu, ko sun kai su 1000, ai kana iya gane naka, haka ne? Ko sun kai ɗa 1000, ɗiyan mutane da na wancan da na wancan da fari da ja da baki ga sanan sun taru, kada zuwa kana duba kana gane wannan nawa ne, wannan ma nawa ne. To kamar yadda suke gane ƴaƴansu haka suke gane annabi, sun san shi sarai, sun san kamanninsa. Ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu, kamar yadda Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa, yace annahu qala li Abdullah bin Salam, Umar ya tambayi Abdullah bin Salam wanda ba Yahudi ne ya musulunta, yace a ta'rifu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama kama ta'rifu waladaka? Yanzu ka san kamannin annabi, ka san annabi kamar yadda ka san ɗanka? Qala na'am. Abdullah bin Salam yace ƙwarai, wa aksar, yace fiye ma da yadda na san ɗana, na san shi, ina gane annabi fiye da yadda nake gane ɗana. Yace nazala al-aminu minas sama'i ala al-amini fil ardi binatihi, amintaccen sama ya sauko zuwa ga amintaccen ƙasa. Wane ne amintaccen sama? Mala'ika Jibril. Amintaccen ƙasa annabi.
Sallallahu alaihi wasallama ya sauko bi na'atihi, da kamanninsa a rubuce a cikin Attaura, wace wa inni la adri ma kana min ummi waladi, ya ce amma ni ban san abin da ya kasance daga mahaifiyar ɗana ba. Ta ewa ina ganin ɗana ne amma ta ha'ince ni. Hakan tana iya yiwa ko ba ta yiwa? Tana iya yiwa. Kana ganin mutum yana ganin ɗan nashi ne, kai in ce kana gani ka ji kamar da kai nake. Mutum yana ganin ɗan, kana ganin ɗan naka ne, ashe matar ta ha'ince ka, ta shigo maka da wani ɗa wanda tunda Allah ya hana yana iya yiwa. Allah ya ce in kun tashi wa mata mubaya'a, ku yi matan ku yi musu mubaya'a akan cewa wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu baina arjulihin wa arjulihin. Ku yi musu mubaya'a akan cewa kada su shigo da wasu ƴaƴan wasu cikin gidan aure. Shine fassarar da malamai suka ba wannan ayar cikin Suratul Mumtahana ko ita fassarar da malamai suka bata, kar ta ɗauko dan wani ta kawo gidan wani, kai musu mubaya akan ba za su yi haka ba. Ashe hakan tana iya yiwuwa. Shi yasa ya ce ni ba da tabbacin abin da ya kasance daga matata game da ɗana, amma shi annabi ina da tabbacin cewa shi ne. Da haka yana jin labarin sai yana zuwa ya kalle shi, ya yi masa tambayoyi da muka ambata a wani tafsiri a baya. Manzo Allah ya bashi amsa, sai gamsu ya tabbatar da cewa lalle wannan shine kamannin dai kuma ga su. Sannan kuma amsoshin da ya bayar su ya ƙara daɗa gamsar masa da cewa lalle shine annabi wanda wato annabin ƙarshe wanda ake jira. Shi yasa lokacin da ya gaya masa haka, Sayar na Umar sai ya sumbace shi, ya sumbaci kansa saboda farin cikin abin da ya faɗa, radiyallahu anhu. Allah ta'ala ya ce alladhina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sai ya ce wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqqa wa hum ya'lamun. Kuma lalle wani ɓangare daga cikin su wallahi yana ɓoye gaskiya alhali kuma suna sane. Wana wata ta'ifa daga cikin su tana ɓoye gaskiya. Shi yasa a cikin Alkur'ani Allah ya ba mu labarin hakan cewa lalle suna yi, suna cewa junansu ku daina ba wa sahabbai labarin abin da yake na gaskiya, don za su iya maku hujja da shi a gaban wa? A gaban Ubangijinku. Wa idza khala ba'duhum ila ba'din qalu atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi inda rabbikum afala taqilun. Dan me kuke zuwa kuna ba su labarin gaskiyar abin da yake faruwa? Eh, kai ne annabi, kai ne kaza. Dan me kuke gaya musu in sun haɗu da junansu domin su kafa muku hujja da wannan a gaban Ubangijinku? Ba ku da hankali ne? Kaga suna umarta su su ɓoye gaskiyar abin da suka sani. Shi yasa Allah ta'ala anan ya tabbatar mana da cewa su suna yi wa junansu wasiya akan cewa su ɓoye gaskiya. Kuma anan za mu fahimci abin da ake kira al-ihtiras, taka tsantsan a cikin Alkur'ani. A yayin da Allah ya ce wa inna fariqan minhum, Allah bai ce gaba ɗayansu ba, sai ce wani ɓangare daga cikinsu suna ɓoye gaskiya. Domin ɓoye gaskiyar ba daga dukkaninsu ba ne, wa'insu daga cikinsu ne suke ɓoye gaskiya, amma wa'insu daga cikinsu ba sa ɓoyewa. Domin a cikin Nasara akwai wanda suka musulunta irin su Najashi da sauransu, so wannan kaga ba sa ɓoye gaskiya. A cikin Yahudu akwai wanda suka musulunta irin su Abdullahi bin Salam, kaga su ma wa'annan me ba sa ɓoye gaskiya. Da haka su Yahudawa gida uku, kashi uku Alƙur'ani ya kasa su. Akwai wanda su ba su ma san gaskiyar ba, balantana su ɓoye ta. Allah ya ce wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amani. Haka ne, daga cikin su akwai ummiyai wanda ba su ma san littafin su ba, ba su ma iya karanta ba, su iya rubuta ba, illa amani, sai gurace gurace kawai. Akwai kuma waɗanda sun san gaskiyar amma sun ɓoye. Afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu.
وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Allah ce shin za ku yi tsammanin musuluntar su? Za ku yi tsammanin su yi imani da ku alhali wani ɓangare daga cikin su yana jin maganar Allah sannan sai ya karkatar da shi bayan ya san shi? Su karkatar da maganar Allah bayan sun santa alhali suna sane. Kaga ashe wannan akwai wanda sun san gaskiyar, su ne manyan malaman su, sun ɓoye kuma suna umarta cewa ku ɓoye, ku daina gaya musu gaskiya. In kuna gaya musu za su zo su yi muku hujja da wannan a gaban Allah. To kuma akwai waɗanda sun san gaskiyar su kuma sun bayyana, wanda suka musulunta daga cikinsu sun san gaskiyar sun bayyana. Da irin su Allah yake a inda yake cewa wa minhum man yastami'una ilayka, ko kuma wa iza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunuhum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi Yaquluna amanna bihi, yaquluna rabbana amanna faktubna ma'ash shahidin. Allah ta'ala yake cewa idan suka ga abin da aka saukar wa annabi, zaka ga idanuwansu suna zubar da hawaye saboda abin da suka sani na gaskiya. Suna cewa ya Ubangiji mu, mun yi imani, da aka ka rubuta mu cikin shahidai. Kaga su wa'annan sun san gaskiya sun bayyana. Ashe wasu sun su san gaskiyar ba cikin su, wasu sun san gaskiya sun ɓoye, wasu kuma sun santa sun bayyana. Da haka sai Allah ta'ala bai musu kuɗin goro ba, sai ce wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Wani ɓangare daga cikin su wallahi yana ɓoye gaskiya alhali suna sani. Nan da Allah ya ce wa hum ya'lamuna, ya zo ne fi mawdi'i nasbin ala al-hal, hal kuma min fa'ili, daga fa'ilin yaktumuna, ma'anarsa yaktumuna al-haqqa wal hala annahum ya'lamun, suna ɓoye gaskiya alhali sun santa, sun san cewa gaskiya ce. Kaga wannan yafi kai makura wajen zargi, yafi kai kuma yafi zama mafi muni wajen aiki, mutum ya ɓoye gaskiya bayan ya santa. Da dama dama ma in baka santa ba ka ɓoye baka santa ba, amma in ka san abin gaskiya ne sannan ka zo ka ɓoye, wannan yafi muni wajen zargi. Shi yasa Allah ta'ala ya ciki ayar da cewa wa hum ya'lamuna, alhali suna sane cewa gaskiya ce. Kaga zargin yafi tsanani, azabar kuma ta fi tsanani ma a lahira, wanda ya san gaskiya ya take ta. Shi yasa Allah ya ce alhali suna sane. Daka wannan shine tawilin wannan ko fassarar wannan aya da ya ce allazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, ya'rifunahu, suna sanin sa, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suke sanin ƴaƴansu na cikin su. Yace wa inna fariqan minhum, wallahi lalle wani ɓangare daga cikin su, la yaktumuna alhaqqa, lalle suna ɓoye gaskiya, wa hum ya'lamuna, alhali suna sane. Sai gajera aya ta ƙarshe sun ya ce alhaqqu min rabbika.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Allah ya ce alhaqqu min rabbika fala takunanna min almumtarin. Anan ana son a tabbatar da zuciyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama da masu imani. Allah ya ba su labari cewa abin da manzon Allah ya zo da shi gaskiya ce wadda ta zo daga Ubangiji, wadda ta zo daga Allah, wadda babu shakka a cikinta. Ya ce alhaqqu min rabbika fala takunanna min almumtarin. Lafazin alhaqqu ɗin nan mubtada ne, min rabbika shine khabar ɗinsa. Sai ya zamo a nan jumlan ta zo ne don ta tabbatar da abin da ya gabata. Duk abin da ya wuce ɗin nan ana son a tabbatar da cewa gaskiya ne, babu shakka a ciki. Ma'anarsa annal haqqa sabitun wa hasilun min rabbika, gaskiyar ne, gaskiyan nan tabbatacciya ce, ta tabbata ne kuma ta zo ne daga Ubangijinka. Wasu malamai suka ce alhaqqu ɗin nan khabar ne na wani mubtada mahzuf, sai mu kaddara shi da hazal haqqu min rabbika, wannan gaskiyar daga Ubangijinka take. Da aka ce min rabbika, wannan rububiyya ce khassa, domin Allah subhanahu wata'ala Ubangiji ne ga dukkanin mutanen, ga dukkanin duniya, rabbul alamin ne gaba ɗaya, ba ga annabi shi kadai ba, Ubangiji ne ga dukkanin duniya. Amma nan sai aka yi idafar rububiyar zuwa ga annabi domin makamin, wato ana cikin wani mukami wanda yake buƙatar a tabbatar da annabi, a natsar da zuciyarsa, a taimaka masa. Domin ba dan Allah ya tabbatar da annabi ba, to da ya kasance kamar da Allah ta'ala ya faɗa a can cikin suratul Isra, walaula an sabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila idhan la'azaqnaka
ولولا أن ثبتنا لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات.
Summa la tajidu laka alaina nasira. Karasa ayar da karatu, summa la tajidu laka alaina nasira.
ثم لا تجد لك علينا إلا يسيرا.
To ba daidai ka kawo ta ba. Allah ta'ala ya ce walaula an sabbatnaka, ba dan mun tabbatar da kai ba, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, da kai kusa kaɗan karkata zuwa gare su na wani ɗan abu kaɗan. Izan inda ku kayi hakan, la azaqnaka di'fal hayati, da mun ɗanɗana maka wato linkin azabar rayuwa, wa di'fal mamati, haka da azabar linkin azabar mutuwa. Summa la tajidu laka alaina nasira, sannan kuma ba za ka samu wanda zai taimake ka ba. Shi yasa Allah ta'ala ya katangance annabinsa ta ko ina daga karkata zuwa ga san zuciyar kafirai ko kuma wato ainihin Ahlul kitabi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce alhaqqu min rabbika, dan a nuna rububiyya ce khassa wadda Ubangiji ne yake kulawa da shi, yakan yake saita shi, yana kare shi, yana dora shi akan gaskiya. Kalmar ar-rabbu shine al-khaliqul malikul mudabbir, Allah mahalicci wanda yake mallakar halitta kuma yake sarrafa ta yanda yake so. Dukkanin halitta tasa ce, kuma shi yake mallakar ta, kuma shi yake tadabburinta. Allah ya ce to gaskiyar daga Ubangijinka take, wanda yake kulawa da sha'aninka, yake kulawa da kai. Da aka fala takunanna minal mumtarin, Kada ka kasance daga cikin masu shakka. Wannan la ɗin nan da ta zo a nan nahiya ce, fi'ilin da ya biyo bayanta mabniyun ne alal fathi fi mahallul jazmi, an gina shi akan fataha saboda ya haɗu da nunu taukid. Da fi'ili mudari'i a duk lokacin da ya haɗu da nunu taukid ana gina shi akan fataha. Fala takunanna minal mumtarin, kamar da in ya haɗu da nunun niswa ana gina shi akan sukun, ya zama mabniyun ala sukun. Haka in ya haɗu da nunu taukid ana gina shi akan fataha. Haka ce aka ce fala takunanna, kada ka kasance minal mumtarin. Wannan ana magana ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hanin kuma abin da ake nufi da shi tabbatar da manzon Allah, domin ba yanda za a yi Annabi yayi shakka game da abin da Allah ya saukar masa. Kamar yadda kuma muminai su ma da ake fuskanta su da wannan umarni, kamar ana nufin su tabbata akan imaninsu, su ci gaba da shuɗewa akan imaninsu, kar su ja baya. Kamar da Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi unzila min qabl. Ya ku masu imani, ku yi imani da Allah da manzansa, ku yi imani da littafin nan da Allah ya saukar wa manzansa, ku yi imani da littafin da Allah ya saukar kafin zuwa. Ma'ana alkitabu na biyu ana nufin littattafai wanda Allah ya saukar kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga sai Allah ya ce musu ya ayyuhal ladzina amanu aminu, ya ku wanda suka yi imani ku yi imani, ya ku wanda suka yi imani ku yi imani. Ashe ku yi imani ana nufin ku tabbata akan imaninku. To shine a nan hanin da ake yi a nan, ma'ana su tabbata akan imanin su, kada wani abu na shakka ainihi ya same su ko ya sami Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da shi a nan ba da Annabi ake ba, ana magana dai da Annabi amma ana nufin al'ummarsa. Al-muradu bi hadha al-khitab ummatuhu, abin da ake nufi da wannan maganar ana nufin al'ummar Annabi ba shi annabin kansa ba. Shi yasa Ibn Jarir at-Tabari a cikin tafsirinsa sai ya haskaka wannan ma'anar sosai, yake cewa fa in qala lana qa'ilun, idan wani ya ce ya mana tambaya ya ce aw kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam shakkan fi anna al-haqqa min rabbih, shin Annabi yana shakka ne akan cewa gaskiya daga ubangijinsa take? Aw fi anna al-qiblata allati wajahu Allahu ilaiha haqqun min Allah ta'ala, ko Annabi yana shakka ne akan alƙiblar da aka fuskantar da shi zuwa gare ta gaskiya ce daga ubangijinsa? Yana nan cikin shakka hatta nuhiya an shakkin fi zalika, sai da aya ta sauko ta hana shi yin shakka. Haka abin yake. Inda wani zai maka wannan tambayar, Ibn Jarir ya ce qila, sai mu ce masa zalika min al-kalam alladhi tukhrijuhu al-arabu makhraj al-amri aw an-nahyi lil mukhatabi bihi wal muradu bihi ghayruhu. Wannan magana ce wadda Larabawa suke korota, suke fitar da ita a mafitar umarni ko hani ga wanda suke magana da shi, amma kuma suna nufin waninsa. Laraba suna da wannan salo, a zo ana fuskantar kada magana amma ba da kai ake ba, da waninka ake. Suna da wannan salon wajen magana, kamar da Alkur'ani yake cewa ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirina wal munafiqina. Allah ya ce ya kai Annabi,
اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين.
Allah ya ce ya kai Annabi, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah, kada ka yi da'a ga kafirai da munafikai. Kaga bayan da za a yi Annabi ya yi da'a ga kafirai da munafikai, amma nan ana nufin al'ummarsa ba shi ba, in ji Ibn Jarir. Ya ce kuma da faɗin Allah ta'ala wattabi ma yuha ilaika min rabbika inna Allah kana bima ta'maluna khabira, ka bi abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ka daga Ubangijinka, lalle Allah mai bayar da labari ne game da abin da kuke aikatawa. Nan da aka ce Annabi ya bi abin da aka yi masa wahayi, ana nufin al'ummansa ta bi abin da aka yi wa Annabi wahayi, dan shi Annabi an tabbatar da cewa mai biyayya ne ga abin da aka yi masa wahayinsa. To shi Ibn Jarir ya ce fa kharaja al-kalamu makhraj al-amri lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka fitar da maganar ana bawa manzon Allah umurni, wan nahyu lahu, ana hani, wato ana fuskantar da hani zuwa ga manzon Allah. Yace wal muradu bihi ashabuhu almu'minuna bihi, amma abin da ake nufi da wannan sahabbansa wanda suka yi imani da shi. Shi yasa a nan da Allah ta'ala ya ce fala takunanna minal mumtarin, a ra'ayin Ibn Jarir yana ganin maganar da Annabi ake ana fuskantar Annabi da ita ne, amma kuma wanda ake nufi da su al'ummarsa, kada su yi shakka game da abin da aka saukar wa annabinsa. Kalmar al-mumtarina da Larabci daga al-imtira ne, ma'ananta ashakku shine shakka. Da haka kada ku kasance daga cikin masu shakka. A nan sai mu lura da wani abu kamin mu rufe ayar. A san ana nuna maka cewa matuƙar ka tabbatar da cewa wannan gaskiyar daga Ubangijinka take, to ya zama wajibi ka yi imani da wannan gaskiyar, kuma kada ka samu shakka a tattare da ita, domin shakka tana kore imani. In dai har ka tabbata wannan abin daga Allah ne ko Annabi, To kaka da shakka ta ɗarsu a cikin zuciyarka. Da zaran shakka ta shiga, to tana kore imani. Dan shi imani ana gina shi ne akan yaƙini. Dole mutum ya samu tabbataccen imani, amma duk imanin da ya zama akwai shakka a ciki, to wannan ba imani ba ne karɓaɓɓe a wajen Allah. Sannan kuma ana nuna mana cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana matuƙar kulawa da annabinsa matuƙa, a kowane lokaci yana ƙoƙarin tabbatar da shi. Domin faɗin Allah ta'ala da ya ce alhaqqu min rabbika, a so ake a tabbatar da annabi akan wannan gaskiyar. Gaskiya daga Ubangijinka take, da haka ka natsu, ka kwantar da hankalinka. Gaskiyar nan, abin da kake riƙe da shi gaskiya ne daga Ubangijinka. Aka ce kuma fala takunanna minal mumtarin, wannan yana fa'idantar da ya ci gaba da tabbatuwa akan imaninsa, kada ya ci gaba da tabbatuwa, ita ma al'ummansa su ci gaba da tabbatuwa akan wannan imanin, kada su yi shakka. Da haka wannan yana nuna kulawar Allah subhanahu wa ta'ala game da annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A koyaushe ana cikin kulawa da shi, ana bashi kariya. In an ga ya damu, sai ya ƙoƙarin saukar da wasu abubuwan da za su kwantar masa da hankali. Shi yasa wa'annan ayoyi guda uku da muka karanta duka a matsayin tasliya suke ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shine takaitaccen bayani akan wannan aya wadda Allah ya ce alhaqqu min rabbika, gaskiya daga Ubangijinka take. Wannan gaskiyar da ka zo da ita tabbas daga Allah take. Fala takunanna minal mumtarin, kada ka kasance daga cikin masu shakka. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.